Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Rayuwar Mihal na marubuciya Fatima Umar Kas, wacce aka fi sani da Momin Mihal. Wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Murmushi ta sannan ta ce, "Babana kenan, yanzu idan zan fita dole sai na sanar ma? Kar ka damu da inda na je, insha Allahu fitar nan alkhairi ce a gare mu." Shi ma murmushi ya sannan ya ce, "Allah ya sa mom." Kallon shi ta na 'yan sakwanni duk ya yi zuru-zuru. Murmushin gefen baki ta sannan ta ce, "Ni kuwa my son, ina maganar da muka yi da kai nan a kan Mihal, ya kuka yi da ita?" Kanshi ya shafa sannan ya ce, "Wallahi mom, har yanzu na kasa tunkarar ta da maganar." Ai kuwa kamar na ji an ce an kusa sa mata rana. A hanzarce ya ɗago ya ce, "Rana kuma mom, yaushe? Ita da wa?" "Ni ma ban sani ba, amma kamar haka na ji ta faɗa." Tana ƙunshe dariya ganin gabaki ɗaya ya ce, "Kai ina, ba zai yi ba, ba zai taɓa yiwuwa auri wani, ba zai taɓa yiwuwa ta auri wani bayan ni ba. Ni kaɗai na dace da ita don ni na san ciwonta." Da sauri ya tashi ya fito, mom na kiran shi amma ina, hankalin shi ya yi can. Yana fita motar shi ya shiga, ya yi mata key ya bar gidan. Kai tsaye gidan su Mihal ya nufa, yana zuwa ya sa mai gadi ya kira mai ita. Bayan ya shiga ya fito ya ce, "An ce wa ke sallama?" Nan ya ce a ce baƙo ne. Amma ta ce a je a ce ba ta fita zance. Ganin ta ƙi fitowa ne ya sa ya ce a je a ce mata yaya Nihal ne. Ai kuwa ana faɗa mata sai gashi tare suka fito da ɗan aiken. Cike da murmushi ta tsugunna har ƙasa tana gaida shi cike da girmamawa. Cike da jin daɗi yake amsawa yana ƙara jin ƙaunarta a ranshi. "Kwana biyu baki gani ba shine ko ki neme ni ko?" Sunkuyar da kai tai tana murmushi ba tare da ta ce wani abu ba. Mihal kenan sarkin kunya, yaushe kika fara suna ne? Da sauri ta ɗago ta rataye idanuwanta jin abin da ya ce, girar shi ya ɗage sama sannan ya ce, "I mana, gaskiya na faɗa. Da babu kunya a tsakaninmu amma yanzu ko magana ba kya iya min saboda kunyata da kike ji. Kin ga hakan na nuna ke ma kina so na kamar yadda nake son ki." Kuma kallon shi ta yi da sauri. "I, da gaske Mihal, ina son ki, ina matuƙar ƙaunar ki. Ni kaina ban san sanda na yi zurfi a ƙaunar ki ba, sai sanda kika bar gidanmu. A lokacin ne na fahimci kin zama wani ɓangare a cikin rayuwarmu. Don haka muke son ki dawo cikin rayuwarmu. Ma'ana, ki amince da ni a matsayin mijinki. Za ki aure ni?" So take ta ce i, ita ma tana son shi amma nauyin hakan take ji. Shi kuwa ganin ta kasa sakewa ne ya sa ya amshi lambarta, ya sa mata tashi, ya mata saving da my choice sannan ya miƙa mata ya mata sallama ya tafi. A can kuwa bayan kwana 2 da zuwan mom, kawu Salman ya shirya ya je gidan su Mihal. Sun tattauna da shi sannan ya miƙa musu kuɗin ya ce, "Ga wannan kuɗin na gani ina so ne. Yanzu sauran a tsayar mana da lokacin biki." Na Alhaji Bilyamin ya ce, "Mu ai a shirye muke, ko a yanzu kuke son a ɗaura auren. Mun shirya." Shi ma kawu Salman cewa ya yi, "Mu ma a shirye muke don tuntuni muke ta son ya yi aure Allah bai kawo ba sai yanzu. Don haka ina ganin a sa wata 2 ko?" "Eh, hakan ya yi, masha Allah. Allah ya nuna mana." Nan aka yi neman auren cikin girmamawa da dattako, Salama ya musu ya tafi. Sai sun haɗu ranar ɗaurin aure. Kai tsaye daga nan gun mom ya nufa. Bayan ya je nan ya mata bayanin yadda suka yi, ita ma ta ji daɗi. Hakan ta yi ta sa wa abin albarka. Nan ta ce ya sanar da mutanen gidan da duk wanda ya kamata a sanarwa. Salama ya yi mata ya tafi. Da daddare sai da ta bari Nihal ɗin ya nutsu, ya yi wanka ya ci abinci sannan ta yi mai bayanin komai. Ai saboda jin daɗi bai san sanda ya rungume mom ba yana zuba mata godiya. Ita ma daɗi ta ji don tana son ta ga tilan ɗan nata cikin farin ciki. Tabbas Mihal ɗin alkhairi ce a gare su. Tashi ya da sauri ya nufi ɗakin shi, yana shiga ya shiga wajen lambobin wayar shi ya danna mata kira. Ita kuwa tana kwance a ɗakin ta zuciyarta fari ƙal don yanzu Granny ta shigo ta mata albishir ɗin an tsayar da bikinta da Nihal nan da wata 2. Ita tashi ma ta fara rawa a gaban Granny. Fita tai tana mata tsiya, a zuciyarta kuwa farin ciki ta ji ganin dariya akan fuskar jikar tata. Granny na fita ta ji wayarta na ringing, ɗauko wayar ta yi. Ganin mai kiran ne ya sa ta yi ta ƙara farin cikinta, Salama ta mai amsawa. Amsawa ya yi sannan ya ce, "Amarya kin sha ƙamshi. Amarya ba kya laifi ko kin kashe ɗan masu gida." Fulo ta sa ta rufe fuskar ta tana dariya.
Shi ma dariyar ya yi sannan ya ce, "Ba ki bani amsa ta ba, ko ban samu karɓuwa ba?" Ka samu mana. Ban yadda ba sai na ji daga bakinki. In ba haka ba kuwa sai in haƙura in nemi wata wacce take so na in aura. Ƙirjinta ne ya buga da ƙarfi jin abin da ya ce, da sauri ta furta, "Ni ma ina son ka." Tana faɗa ta kashe wayar, murmushi ya ganin ta kashe, amma dai ya ji abin da yake son ji ai. To fa, tun daga nan kullum sai sun yi waya, tun ba ta sakewa har ta fara sakin jiki su sha firar soyayya. Sosai shaƙuwa ta ƙara shiga tsakaninsu. Shirye-shiryen bikin kawai ake ta yi ko ta wanne ɓangare. To ni mom, tuni mom ta sa aka haɗo lefe mai danƙareren kyau, shi kuwa ango gida yake tambatsa musu. Nan kusa da mom, su ma can sosai suke shirye-shiryen bikin tilan jikar tasu. Sun tanadi komai, lokaci kawai suke jira. Ana sauran sati 2 bikin aka kai lefe, kowa ya yaba don an zuba kaya ba laifi. Tun ana sauran sati bikin mom ta fara saukar baƙi, tuni aka bugo IV da invitation na gayyata. An shirya event kala-kala inda amarya da ango suka sha kyau kamar ka sace suka gudu. Don kyau da kyau ne ya haɗu. An ci an sha sannan aka tashi. Washe gari aka yi walima a harabar gidan su Mihal ɗin. Malamai sun yi wa'azi mai shiga zuciya tare da yin nasiha ga amarya da ango. An rarraba kyaututtuka sannan aka tashi. Washe gari ɗaurin aure, tun daga harabar gidan zuwa ƙofar gate a cike yake ba masaka tsinke. Sai da aka yi duk abin da ya dace sannan aka ɗaura aure. Maroƙi ne ya dinga shelar an ɗaura auren. Wani irin sanyin daɗi ne ke ratsa Nihal jin an ɗaura auren, haka ya dinga gaisawa da mutane bakin shi ya ƙi rufuwa. Daga nan cikin gidan abokan shi suka ja shi don a yi hotuna, da ƙyar aka samu Mihal ta fito aka yi hotuna. Don tunda ta ji an ce an ɗaura gabaki ɗaya jikinta ya mutu. Don ta san yanzu wani nauyi ne ya hau kanta. Nan aka dinga fita da abinci, ya sha naman kaji, ga lemuka da ruwa katan-katan da ake ta fita da su. Su kuwa angwaye daga nan gidan mom aka nufa. Ita ma tuni ta shirya nata liyafar, nan aka dinga fita da abubuwan da aka tanadar musu. Gidan mom ɗin shi ma cike yake da mutane kamar ba bikin namiji ba, don ba laifi su ma suna da yawa. Haka ne aka yi yinin bikin lafiya aka tashi lafiya daga kowanne ɓangare. Bayan sallar magariba aka tura motocin ɗaukar amarya. Wata yayar kakarta ce ta riƙo hannunta zuwa ɗakin su Granny don ta yi musu sallama. Nasiha mai ratsa zuciya suka yi mata akan ta kyautata wa mijinta da mahaifiyar shi, don babu abin da za ta yi musu ta biya su abin da suka yi mata. Sosai ta ƙara rushewa da kuka don ta tuna iyayenta, ta san da suna raye da su ne za su yi mata wannan nasihar. Nan ta rukunkume Granny tana kuka, ita ma kukan take na rabuwa da jikar tata. Da ƙyar aka ɓamɓare ta daga jikin Granny aka fita da ita. Sanya ta aka yi a mota sannan ta shiga, nan aka tada motoci aka tafi, don dama ita kaɗai ake jira, tuni kowa ya shiga mota. A harabar gidan aka faka motocin sannan aka fara shiga gidan. Masha Allah, gidan amarya fa ya haɗu iya haɗuwa. Kowa santin gidan kawai yake yi. Ita kuwa ba a dire ta a ko'ina ba sai bedroom. Aka ajiye ta akan tamfatsetsen gadonta. Nan 'yan kai amarya aka fara tafiya. Nasiha ta ƙara yi mata sosai sannan ta yi mata sallama ta fita. Tun tana jin ɗan hayaniyar mutane har ta ji tsit alamar kowa ya kama gabansa, kukanta ne ya ƙaru. Dan shirin da ta ji ya sa ta fara jin tsoro, tana nan zaune ta ƙara jin shigowar mota, ajiyar zuciya ta sauke don ta san angon nata ne ya iso. Ai kuwa sai gashi ya yi sallama ya shigo. Jan mayafinta ta ƙara yi ta rufe fuskarta, ƙarasa shigowa ya zauna. Bayan ya mata sallama fuskar shi cike da annuri. Amsawa ta yi muryarta a dishe, mayafin nata ya yi saurin ɗagawa, jin kamar tana shashsheƙar kuka. Ai kuwa idonta ya gani ya yi ja alamar ta ci kuka ta ƙoshi. Lokaci ɗaya damuwa ta maye gurbin farin cikin shi, a ruɗe yake faɗin, "Me ya jawo miki wannan kukan mai yawa haka? Na san duk amarya tana kukan rabuwa da gida amma ba kamar wannan ba. Don wannan ya wuce kukan rabuwa da gida, kar fa ki manta. Gidan masoyinki ya Nihal ɗin aka kawo ki. Ko kuma daman ba kya so na amma kika ƙi faɗa?" Kanta ta shiga girgizawa sannan muryarta na rawa ta ce, "Momina da daɗi na. Anya mutuwarsu ta a yau mutuwarsu ta dawo min sabuwa."
Kasancewar ba su da wani buri da ya wuce su ga aurena, sai dai a wancan lokacin ban samu wanda ke so na tsakani da Allah ba. Sai ga shi yanzu na sami miji na gari da zan yi alfahari da shi a ko'ina, sai dai tuni ƙaddara ta sanya ƙasa rufe wa iyayena ido ba tare da sun ga wannan ranar ba. Wani kukan ta kuma fashewa da shi ga baki ɗaya, shi ma jikin shi ya sanyi. Ya ma kasa magana, kawai sai ya rungumo ta jikin kafaɗar shi yana bubbuga bayanta alamar rarrashi. Shiru dai tana ajiyar zuciya, can ta tsinkayo muryar shi yana cewa, haƙiƙa dukkan mai rai mamaci ne, kuma kowa da silar tafiyar ciki ƙaddara su tasu silar tafiyar kenan. Ubangiji ya riga ya ƙaddara hakan don ya jarabce ki ta nan. Kin ga baki taɓa kawo hakan zai faru da ke ba, sai gashi ya faru a sanda baki taɓa zato ba. To wannan ma ikon Ubangiji ne, zai iya jarabtar ka a duk lokacin da ya so. Kin ga in kika yi tunani rayuwarki, kin haɗu da jarrabobi kala-kala wanda baki taɓa zaton za ki shige su ba. Amma yanzu gashi komai ya wuce. Sai dai fatan Ubangiji ya ji ƙan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Mu kuma in tamu ta zo ya sa mu cika da imani. Yanzu gatan da za mu yi musu shine addu'a ba kuka ba. Yanzu mu tashi mu yi sallah mu gode wa Allah sannan mu yi musu addu'a. Kai ta gyaɗa sannan ta tashi ta shiga toilet ta ɗauro alwala, shi ma shiga ya yi. Bayan ta fito ya alwala nan ya ja su sallah. Bayan sun idar sun jima suna addu'o'i sannan suka shafa. Nan ya gabatar musu da kayan da ya siyo, kaɗan ta ci kaza, haka drinks ɗin ma. Bayan sun gama shi ya kwashe kayan ya kai kicin sannan ya dawo. Nasiha ya ci gaba da yi mata tare da rarrashi, inda daga rarrashi kuma ya zarce. Asuba ta gari amarya da ango. Washe gari mom ce ta aiko musu da breakfast, haka da rana ma, shi kuwa bai samu fita ba sai bayan la'asar. Daga masallaci ya wuce gun mom don gaishe ta, sun ɗan taɓa fira. Sannan ta ce ya tashi ya tafi ya baro mata ita kaɗai. Wani abincin ta bashi na dare ya tafi da shi. Lokacin da ya isa gidan har ta ƙara wanka ta canza kaya sai sheƙi take yi, ta fito shar a amaryarta. "Amarya kin sha ƙamshi," ya faɗa yana murmushi. Ita ma murmushin ta yi sannan ta zo ta amshi kular hannun shi tare da tambayar ya ya baro mom. Nan ya ce tana lafiya, ta ce a gaishe ka. Ta ce a gaishe ki, amsawa ta yi sannan ta ɗauko plate. Ta ɗauko plate ta zuba masa abincin suka ci, ƙara kwashewa ta yi ta kai. Duk da ya so ya hana ta amma ta ƙi don ba za ta iya ba tana kallon mijinta yana mata aiki. Yana zaune ba. Masallaci ya fita don yin sallar isha'i. Ita ma ɗaki ta shiga don yi. Sai da ya dawo ta fara bacci a gurin. Sanda ya dawo ta fara bacci a gurin don a gajiye take sosai. Shi ma baccin yake ji don haka ya gyara musu shimfiɗar suka kwanta.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.